Ta ya jama'a ba za su tabbatar da cewa dole tashin tashina, ta'addanci, kidnappers, Boko Haram, 'yan bandit, 'yan daji da suke fama suke kashe al'umma a arewacin Najeriya, ko kuma in ce a Najeriya gaba ɗaya, ba za mu ce da haɗin bakin gwamnati ba? Ta yaya ba za mu faɗa ba, har gwamnati za ta iya fitowa ta yi ikirari, ta jaddada cewa ita wannan ta'addanci da ake fama da shi ya fi ƙarfinta, ita ba za ta iya kawo ƙarshen wannan ta'addancin ba? Ta yaya za mu yadda? Ko jikinmu duk kunne ne, ba za mu yadda da wannan lamarin ba. Babu wani mahalukin ɗan ta'adda da yau zai ce ya fi ƙarfin gwamnati. Iko, ku ne da iko, ku ne da mulki, sai yanda kuka ga dama ku yi da jama'a, sai yanda kuka yi dama ku yi da ƙasa, sannan ku ce ba za ku iya magance wasu sirarrun 'yan ta'adda da ba su taka kara sun karya ba a arewacin Najeriya, a wasu yankuna mabambanta ba, sai ku zo ku ce ku ba za ku iya ba. Don dai ba za ku iya ba, tabbas mun tabbatar, kun tabbatar mana da cewa da haɗin bakin ku ake wannan ta'addanci. Kuma wallahi tallahi sai kun gani a kwanon cin tuwonku, tunda da ku za a dinga haɗa baki ana zaluntan al'umma, ana zubar da jinin 'yan uwa, ana abin da aka ga dama a ƙasar nan. Me yasa wasu ƙasashe ba a yi sai a Najeriya? A Najeriya ma sai a wasu yankuna. Sannan ku zo ku ce wai ku ba ku da iko, ba za ku iya dakatar da wannan ta'addancin ba. Kawai mu da haɗin bakin ku, in dai ba za ku iya zuwa ku tsayar da wannan ta'addanci ba. Ha, Allah ya kai mu 2027, shikenan za ku ga mahalukin da zai fito ya ce zai zaɓe ku, tunda kun ki ku bi ma mutane kadi, ana ta'addanci, a hana mutane bacci, a bi har gida a eba jama'a, sannan ku zo ku ce wai ku ba za ku iya kawo ƙarshen wannan ta'addancin ba, ya fi ƙarfin ku. A haka kuke so 2027 a je a yi zaɓe? Gaskiya wannan abun abun dubawa ne. Idan gwamnati za ta tsaya ta yi tsayin daka ta ga an magance wannan matsalar. Ina Alhaji Muhammad Badaru Abubakar, ministan tsaro? Na shi shugaban ƙasar Najeriya? Wato duk abin da yake faruwa ku bai dame ku ba, ba za ku iya ba, sai inda abin da bai da amfani ne za ku je ku dinga sawa a gaba kuna yi ko. To gaskiya ba ku kyauta wa talakawanku, kuma talakawan su suka yi zaɓe suka zaɓe ku, amma kuma da ku zo ku furta baki ku ce wai ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya ba za ku iya magance shi ba. Allah wadaran naka ya lalace, wallahi tallahi. Allah wadaran tur da irin wannan mulki. Allah sai ya saka mana. Allah sai ya saka mana.